Kambu. Ah. Ina za kana?
Kai ni Maraban Nyanya.
Nan fa Jigawa muke fa.
Na baro Abuja?
Kambu.
A ce ina Haɗeja ne ko?
Mallam, ina za ka?
Kai ni makara huta.
Kuɗinka 3,000. Uku.
Ka ba yaro. Kai rage min da baka 3,500.
Hau mu tafi. Assalamu alaikum. Sunana Mustapha Muhammad, wanda an kai sani da Malo ɗan Sokoto. Lokacin nan wani abu yake faruwa a shiyanmu nan Sokoto, 'yan shara. Za ga an taho da adduna ana kan mai uwa jawabi, duk wanda an ka samu a sare. To sai ni ce, ah, why not ba zan ƙirƙiri wani abu ba akan irin wa'annan halin, bisa ga irin abin da ake koya mana lokacin da muna firamare. Sai na ƙirƙira cewa idan ka sari uban wani, gobe kai ma ubanka za a sara. Dole sai na ɗauki adda, na je na yi hayar kyamara, irin tika-tikan nan tara da aka aza ka faɗa. To, a lokacin da yake akwai ƙarancin wayewa ta zamani da kuma sanin me ake yi, mutane unguwanmu, shiyanmu lokacin nan kowa ya tattaru ana ta kallon mu haka. To sai wani dattijo ya aza faɗa ce ake kamar irin yadda ake a wannan lokacin. Dan ina son in nuna reality a cikin bidiyon. To a zahirin gaskiya dai sai da na yi kwana 2 a station sanadiyar wannan bidiyon. Ban ɗauki permission ba, sannan kuma ba su fahimci me nake yi ba sai da na kwana 2. Bayan na hito kuma mutane da yawa sun, gidanmu ba a sani ba. Kawai dai na ce musu ban nan. Saboda ni na ɗauki wannan as ƙalubale na rayuwa wanda kuma kowa yana iya cimma. Sannan kuma akwai wata magana da mahaifina, Allah ya gafarta mishi, yake yawan faɗi cewa duk abin da ka fara da ƙalubale a rayuwa, to in kai hankuri akwai nasara ta gaba. To alhamdulillah, gaskiya nasarar da na samu akan hakan shine teamwork. A duk lokacin da ka zauna a cikin group, akwai wata kalma da Bature yake yawan faɗi: "If you want to go far, go alone. And if you want to go far, far out, ka je in group." To ni kuma sai na Allah ya haɗa ni da mutane bayan shigowa ta, amma sai da na yi shekara 1 a cikin garin Kaduna ina shiga cikin mutane masu irin wa'anga abubuwan da ka faɗi ba tare da sun san wane ne ni ba. Ban kuma nuna musu me nake so ba, saboda sai na tsaya na karanci wane, in na haɗa hannu da shi, na yi harƙalla da shi, zan amfana koko a'a zan shiririta ce kawai za a yi. Saboda a irin wannan harka akwai wanda za su shigo har su shigo su yi shekaru da yawa ba su cimma abin da suke so ba, kuma an ɓata lokaci a banza. To sai na yi tunanin idan har na ce in shiga abin da ka, to ba zan amfana ba. Sai na tsaya na kwantar da hankalina, na kuma fahimci wayanda za su taimake ni, na zauna. Kuma ƙarin wata riba akan hakan, idan like kamar yanzu ina da idea na yin bidiyo, ba zan je in yi shi kai tsaye ba, sai na samu wa'annan mutanen da nake tare da su. Sunan Malo, family na sun ka bani shi tun ina yaro. A can gida akwai wani yayan mamata da muke cewa Malam. To ni kuma ban iya faɗi, da yake su to ba sai yana ɗiyan shi, ni kuma ina ɗan mace. To idan na je faɗin sunan shi sai in ce Malo, sai su ce ai kai an Malo. Ka gane? To a wannan lokacin kawai sai suka yi ta kira na wannan sunan tun daga firamare an na taso ana ta kira na wannan sunan. To kuma har dai sunan ya zo ya bi ni da na zo a stage, saboda a Sokoto na haɗa maka na yi, mun yi stage drama haka da sauransu. Aka tambaye ni meye sunan da za a ban na stage drama ina, sai na ce a ban ni Malo. Gaskiya suna da yawa waɗanda suka burge ni, dan ba zan ɓoye maka ba, duk bidiyon da na yi ina son shi. Kuma duk bidiyon da ni yana burge ni, saboda duk bidiyon da za mu yi, mukan yi ƙoƙari mu isar da wani saƙo da zai ilmantar da mutane a cikin duk kowane bidiyon. So gaskiya ba zan ce maka ga wanda ya burge ni ba, ga wanda bai, duk suna burge ni.
Eh to, akwai wani bidiyo da muka yi a kwanan nan da wata muna tsaye da wani friend ɗina muna magana, sai wata yarinya ta gitta, sai nake ce mishi, "Kai, ina son yarinyar can." Sai ce in nemi hanya mana da zan burge ta. Kawai sai aka ƙwace mata waya. Sai na bi shi da gudu, na bi ɓarawon da gudu, muka shiga kasuwa, na taka tumatir, na bazar da irin da reality, na bazar da tumatir, na je ya ɗauka abin nan har crate ɗin kwai ya buga min a kai, crate ɗin kwai ɗaya. So akalla a wannan bidiyon kaɗai ina ganin mun kashe kuɗi a bidiyon, video comedy one minute, mun kashe kuɗi kaɗai ya kai ina ga 30,000 da wani abu. So to me, gaskiya wannan bidiyon abin ya burge ni, kuma na sha wahala, saboda bayan na gama wannan bidiyon sai da ni kusan sati ƙafafuna suna min ciwo saboda ƙarfin gudun da na yi. Kuma mutane sun fahimci me muka yi da kuma effort ɗin da muka sa a cikin yin wannan bidiyon, yasa suka ji daɗi, suka ƙara gamsuwa. Saboda one thing da muke ƙara burge 'yan kallon mu shine duk abin da za mu yi mukan yi ƙoƙari mu sa reality, abin da yake faruwa da al'umma, yasa bidiyon namu suke ƙara tafiya, kuma alhamdulillah. Gaskiya ba ma jin daɗi, to be frank, gaskiya babu daɗi a kan ka ga kayi abu wani ya saci fasaha ka, amma kuma riba ce. Ko me yayi, in dai kai ka fara yi, dole wani in ya kalla zai ce, "Ai wane ya fara yi." So kaga kai ma wannan abin dai yana nan kanka. Kuma to me, wani bai cin rabon wani. No matter what kai abu, in dai kai kai naka, yes, yana nan naka ne. Shi kuma ya je putting nashi idea, ya kuma kila ya ƙara wasu abu, ya ƙara ma abin ƙarfi. Walillahi alhamdu, ko ina dai bidiyo ya je za a ce, "Ai wane ya fara yin bidiyo kaza." Tunda kila takan yi a ce ka fi shi suna ko ka fuskar ka ta fi tashi tafiya. So kaga ko ina bidiyo ya je, ai naka ne. Za ka ga mutum ya kalle ka kila a bidiyo, ya ganka wani gaja, ko kuma sai ya tunanin ai a zahirin gaskiya ma haka kake. To ba gaskiya ba ne. Wannan bidiyon muna yi ne don mu isan ma da shi ɗan kallo ya samu gamsuwa, mu gamsar da shi cewa eh, like irin wa'annan rayukan da ake yi ga irin wa'anda suke, kuma ba wai irin wa'annan mutanen gajoji kaɗai suke yi irin wannan. A'a, mukan yi wa'annan abubuwan ne kawai don mu isar da saƙo a hanyar da muke buƙata. Saboda yanzu da duniya ta canza, salo-salo ne, kowa yana da salon shi. Akwai wanda za a ga in zai yi bidiyo ma sai ya sa swagger, ya sa kaya masu tsada. Still dai shi ma yana faɗakarwa ne akan wata rayuwa. To mu ma mutane da suka fahimce mu sun fahimci cewa eh, videos ɗinmu suna tafiya ne akan wata rayuwar daban, ba wai rayuwar mu bace. To a zahirin gaskiya, inda muke samun labaranmu shine mukan bibiyi reality a rayuwar gaske, me yake faruwa a cikin al'umma. Ka gane? Kamar yadda na faɗa maka a baya, wani lokacin muna zaune muna cin abinci, hira ana hira, kawai sai mu ga, ah, to ai kaza idan muka yi shi, ai zai faɗakar da al'umma su farka akan rayuwa abu kaza. So sai mu zauna mu ce, to ya ya kamata mu yi settle labarin mu wa mu wa mu. Shi yasa na ce maka ai teamwork ne. So idan muka zauna muka yi discussion, muka tsara yadda za mu yi labarin mu, a nan take in mun ga dama, a nan inda muke ba mu ba wurin ba, sai mun yi shooting ɗinmu a nan take. Kuma in muka ga dama, bayan mun gama shooting ɗinmu, za mu yi editing ɗin shi a nan wurin kuma mu yi posting. Eh to, gaskiya videos ɗinmu da yawa suna sauya yanayin al'umma. Misali, idan mutum yana cikin damuwa, yakan fita damuwan shi. A comment ma mutane suna yawan faɗi. Sannan kuma mutane da yawa suna fahimta, like enlighten ɗinsu da muke yi, mu fayyace musu wani abin da ya shige musu duhu, ko kuma wani abin da suke ganin ai haka ne, ko kuma ya za a yi shi a reality a kaza da sauransu. Kambu. Ah, to.